Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dare, kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allahu rabbi ga wani sirri nan ga kamar mutane da suke son yin mu'amala na ruhani. Wani yana son yi mu'amala da ruhani ne ba don komai ba sai dai suna kawo masa bayanai irin abubuwan da suke faruwa, ko kuma idan wani ya zo wajenka ruhanai za su na maka bayani akan matsalolin shi. To duka ire-iren waɗannan akwai ruhanai suna yin bayanai, aljanu ma suna yin bayanai. To wannan sirrin makamancin wannan ne, an fahimta? Shine zan yi bayani a kai. Duk da kuma da yawan mutane ɗin suna son ruhanin kuma ba su same su ba, kuma ba su samu jinnu ba, saboda ƙa'idoji da suke buƙata na a cika mutum bai cika su ba. Yau to wani kuma zai ta shiga hannun, to bara mu ce almajirai, to sai a ce za a haɗa shi da ruhani a cikma kuɗi a yi yane ne yane ne da sauransu. To mafi akasari wanda suke cewa wasu suna amfani da ruhani, har ga Allah wasu ba su yi. Wani kawai zai faɗa mani yana mu'amala da ruhani, zai haɗa ka da ruhani don ya cuce ka ya ma abun nan. Don akwai wani malami a social media nan ya yi suna sosan gaske, kuma har ga Allah mutane da yawa ni dai suna tambaya na, na san wane, in ce eh na san shi a suna kaza kaza kaza, kuma za mafi yawa sai an faɗi abun da ya shafi ruhani ya haɗa su ko tasarifi, kuma sun tura kuɗi su ji shiru, kuma sananne ne amma dai ba zan kama suna ba. To wannan zan sauƙaƙa maka ne hanya don samun, in kana son samun ruhani ko kuma kana son sanin wani abu da yake kaman a ɓoye. Alal misali, an yi sihiri ne, kana son sanin sihirin yana ina ne don a je a tone shi a lalata shi, ko kuma ana zargi ana son a san menene gaskiyan abu, kana son ka ga abun a aikace, ko kuma misali wane ya ɓata to yana ina yanzu, ana son sanin garin da yake da inda yake, ko wani abu ne ya ɓata ko da ba ɗan adam ba ne ba ma, to shi ma in an yi da izinin Allah za a gani. Ko in kana son yin tafiya kana son ka sani a cikin gari kaza da gari kaza wani gari ne za ka je inda arzikinka yake, inda za ka samu alheri a wannan gurin. To duka wannan a cikin bayanin sirrin da zan yi, to insha Allahu rabbi da izinin Allah za ka samu amsanka albarkacin manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan in kuma misali kana son hadimi ne ruhani da za ka yi mu'amala da shi, to shi ma wannan kana iya ɗabbaka, sai dai amsan da za ka samu gaskiya abun yana iya sassarƙafe maka, warware shi sai wanda ya dawo yana da mu'amala da shi ruhani ne. Saboda wani yana iya yin mafarki zai iya cewa kaman ruhani ne, alhali ba ruhani ba ne, saboda ruhani suna iya zuwa mutum, haka zalika aljani, haka zalika fatalwa, ka gane? Wannan duka suna iya zuwa mutum. Ire-iren kashe-kashen waɗannan ya kai kusan kashi huɗu, duk kowane da faɗinsa, kuma masanin abun shi ya san in kai mafarki kaza ya san aljani ne, ya san a ruhani, ya san fatalwa ne, ko kuma makarai. A cikin jinnun ma akwai makarai, akwai kuma normal aljani. Yawwa, to duka waɗannan ko waɗanne da ɓangaren shi. To duk misali in kana son yin mu'amala da wani daga ciki na aljani ko ruhani, to kana iya jarrabawa, za ka iya ganin sakamako a bacci. Duk da kuma akwai hanyar da ake bi a bincike a fidda mutum ruhani da ya dace da shi, ko jinnu ko ma menene dai wanda mutum zai ke ta'ammuli da shi, ta yadda za ka na samun dafa'i na ruhananka ko jalabi na ruhananka, ta yadda in mutum ya kuskura ya taɓa ka to zai sha wahala. Ko kuma in akwai matsala a jikinka to za ka ga wani misali in amma sihiri, to akwai yadda in ka ja su wannan hadiman naka za su je su lalata wannan matsala na sihiri da aka maɗin. In a ruwa ne, in a menene, tun da su suna ganin abun da ɗan adam bai gani. To duka wannan suna ana iyawa. Wannan kuma amma shi layin bincike ne ake fidda wa mutum na hadimai nashi ruhanin mutum kenan. Yauwa, masana ilimin ɓangaren dai da nake magana yanzu haka sun san abun da nake nufi insha Allah. To in bunƙasan kasuwanci kake so ma, kana son sanin wace hanya ya kamata ka bi, za ka iya ɗabbaka wannan shi ma insha Allah. To a taƙaice dai kenan, ga wadda kuma yake son a bincika masa shi ruhanin da ya dace da shi ɗin, ko wata ɓangare wata damuwa taka, to in mutum yana buƙata.
In har zai iya ba da abun sadakan da ake buƙata, kana iya mana magana sai mu bincika ma, ko kuma ka nemi maluman mutum da maganan maluman mu birjik a garuruwa da dama, wasu suna nan a online, wasu kuma ma ba sa WhatsApp, sai ka je gida ka same su. Mu dai dama almajirai ne masu ɗan kararan ba haka insha Allah. In kuma mutum yana gani mu almajiran yayi, to shikenan, ka iya magana ta lambar wayar mu 090 31 61 42 01 insha Allah. To duk mutumin da yake son ya san labarin wani abu, kamar yadda na faɗa, a ruhanin da ya kamata, ko kuma wani ya ɓata ana son sani, ko ana son sanin wani abu a wani guri, duk dai wato abun da ya shiga maka duhu yake kaman gaibi a gare ka, kana son Allah ya bayyana ma shi ka samu sakamako a kai. To da farko mutum zai tsarkake jikinsa, sannan da tufafinsa, sai ya rubuta wannan hatimi da ake kallo ƙafa ɗaya a farar takarda. Idan ka rubuta da niyan Allah ya nuna maka abun da kake buƙata, an fahimta? Da niyan Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka abin da kake buƙata, amsan damuwarka kenan. Kai ka san damuwanka, shi yasa ba zan ayyana kaza ba, kawai na yi misalsale ne da abubuwa kaza da kaza da kaza a baya, na wanda ya shafi kamar misali batan abu, ko harkan kasuwa, ko sihiri da aka ma yana ina, ko me yana ina, kaza yana ina ɗin nan, sai ne misali. To idan ka ayyana bukatanka, to zaka yi shimfiɗi, zaka ni nesa da iyalanka. Misali kamar zaka samu ɗaki keɓantacce kenan inda ba za ka kwanta tare da wani ba, sai ka yi shimfiɗi, amma shimfiɗin ya dawo fararen shimfiɗi ne. Kana iya samun farin yadi ka yi shimfiɗi da shi inda za ka kwanta. Yauwa, ka samu fararen kaya sai ka sanya, sai ka sa wannan layan a ƙarƙashin filonka. Amma kafin ka sanya ta, za ka yi nafila raka'a biyu idan ka zo kwanciya ɗin. Kafin ka rubuta layan ma tukunna, za ka yi nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai washamsi ƙafa bakwai. Raka'a ta biyu, Fatiha ƙafa ɗaya, wallaili ƙafa bakwai. To idan ka sallame, za ka yi addu'a da nufin Allah nuna ma wannan. To sai ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta, sai ka sa shi a ƙarƙashin filo, sai ka kwanta ta ɓangaren dama a wannan ɗakin kenan, da nufin Allah ya nuna maka wannan abun da kake buƙata a ranka. To insha Allahu rabbi, da izinin Allah, kafin gari ya waye da ka kwanta bacci, abun yana iya zuwa maka a farko, wani yana iya zuwa maka a ƙarshe. Sai dai wani in jikinsa yana da misali ga wanda yake son kamar misali ko jinnu ko wani abu ɗin nan, wasu suna iya shigowa, sai ka ga don wani zai iya yin mafarki in gari ya waye ya san ya yi mafarki, amma mafarkin zai zo masa a daddagule. To wani yana iya zuwa masa haka, amma in har jikin mutum lafiya ƙalau babu mishkila ne, to abun zai zo maka tiriyan tiriyan yanda ka san ka kunna fim, ka sa fim a gabanka, za ka iya gane me ake yi. Yau to sai dai mutum abun ya zo masa a daddagule kuma, to shine wannan wanda ake baka shawaran ka nema maluma ko almajirai yan uwanmu su maka bincike akan matsalan, kawai sai ka gane abun ka kai tsaye. Amma in mutum zai iya warwarewa to shikenan. Amma dai mafi yawa da insha Allah rabbi mutum ya da niyan wani abu, to in Allah da Allah zai baka mafita a ciki da izinin Allah, kuma muna fatan hakan a gurin Allah. Sai ɗan ƙarin haske da zan yi da Allah shine ga 'yan uwanmu almajirai da ma maluma baki ɗaya, don wasu idan sun ba da sirruka ana ɗan sassauya musu sirruka. Ni ma na sha na yi karo da in na ba da sirri sai wani ya ɗauke shi je yana ta cika baki a social media, wannan sirrin gadon gidansu ne kaza da kaza, ya yi wa mutane alkawari da sauransu. In mutane suna so su biyo shi private za su ba da kuɗi kaza kaza da kaza da kaza. To ni duk wanda ya ɗau sirri na yi irin wannan abun ya canza wani abun da na bayar, ya damfari wani, ya cuci wani, har ga Allah ni ban yafe ba. Kuma ina roƙon Allah ya shiryar da mutum. Ban yafe ba saboda ai ka cutar da wani ne. Amma idan ka ɗauki sirrin da na bayar, ko ka faɗa min ko baka faɗa min ba, in ka ɗauka yadda na bayar kai ma ka taimaki wani da shi, in wancan ɗin ya jarraba ya ji daɗi ko ya jarraba ko bai ji daɗi ko ba komai, Allah shi ne mai biyan buƙata. In ka taimaki wani da shi, to wannan ni na riga da na maka izini. Saboda duk sirrin da na ɗaura, duk wani sirri in dai na ɗaura shi a yanar gizo, to duk wanda ya karo da shi na masa izini. Amma mai ɗaukan sirri ya je ta kumfan baki yana shi ɗan gado ne, shi ɗan kaza, shi ɗan kaza ne. Daman ya yi wa mutane alkawari in dai sanin aljani ko ruhani ko bincike ne ko mai mutum ya ta cika baki alhali abun da ba shi ba ne ba. To in dai sirri ni na bayar, gaskiyar magana ban yi wa mutum izini ba. Kuma in mutum ya yi aiki da shi ma don ya cuci wani, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala tunda ƙudura da ikon komai a hannunsa yake, Allah ya hana sirrin tashi. Amma wanda ya ɗauka kalisan liwajhillahi tsakani da Allah don ya taimaki kansa ya taimaki al'umma, Ina roƙon Allah ya sa duk wanda ya amfani da sirrin da na bayar, Allah ya masa dalili, Allah ya sa sirrin ya tashi, matuƙar bai sa niyya don ya cutar da wani ba. Insha Allah. To Allah ya taimake mu ya samu dace. Daga almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.